Yana zuwa da gudumar na sai ya same ni, ya mun gudumar a kafaɗa ta, ya ƙara wa abokina kenan, dan uwana hi Abba Garkwa. Da ya taya, sai wani mai gora ya zo, irin bamban nan mai kauri wanda ake sakafar da shi in za a ɗora bene. Da ya samu ya zo ya daddake yan uwanmu, ya irin farfahe wannan. Kawai na samu da ya zo ya zabga wa shi Abba Garkon aka, ni ma samu ya zabga maka, sai na ganin kowa a gurin gaba ki da. Da ya ƙara dawa yana ɗaga gudumar nan, da ya samu ya ninka wani aka ya ta kuliya iya wajen da ake buga a cikin karfen nan, sai da kuliya cikin kwakwalwar kansa. Kowa ya zo sai duka, ba wani wannan kidnappers, kidnappers. An biyo wani ma ya shiga cikin lambatu, ana dukansa da guduma da katako da rodi, amma sai da ya fito, ina fitowa aka nuna mar da kansa ya je rungumi dan uwansa yana cin wuta, ya kwanta a kai yana kuka yana komai. Ina roƙon gwamnatin ƙasa ta gaggauta bi mana kadin mu akan abin da yake faruwa, kuma a biya iyalan mamatan da suka mutu, a biya su diyyar abin da ake cewa za a biya su, sakamakon kasancewar a gida ɗaya ma akwai mutum biyar wanda suka mutu, wa da ƙani, wa da ƙani, kowanne da mata da 'ya'ya. Saboda yanzu inda aka ce ba a wannan ba, ba ɗauki kadin wannan abun ba, har ga Ubangiji fa abin nan ba zai daina ba, sakamakon kasancewar mutane suna magana cewa dama a gurin nan ba wannan fa ba shi ne farau ba fa.